Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Mama Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna wannan channel tamu mai suna Maman Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Hannunta na riƙe ina ƙoƙarin miƙar da ita tsaye, abin ya gagara. Babban abin da ya bani tsoro da ita shine yadda na ga jini na zuba. Da sauri na fita na kira Umma ta shigo, ta ga halin da take ciki. Ita ma hankalinta ya tashi, ta ce maza ki kira Mujahid ɗin, ki ce zubar jini take yi, don zubar da jini yana da matsala. Fita ne da sauri ƙafafuna na rawa. Granny tana tambaya ta menene, ko juyowa ban yi ba. Ina ƙoƙarin shiga ofis ɗin ne, shi kuma yana ƙoƙarin fitowa muka buga karo da shi. Ɗauke kaina na yi daga kanshi ina ƙoƙarin shigewa. Tunda ya ganta a ɗumauce ya tabbatar akwai matsala, da sauri ya faɗa ɗakin da Mimi take. Dama zuwan shi kenan asibitin, ya tsaya ofis ɗin Mujahid domin su gaisa. Yana shiga ya ga Granny tsaye ƙofar toilet tana faɗin kama ta ku fito a hankali. Kai amma dai jinin nan ya yi yawa, likita ya zo ya duba ta. Granny yake ƙoƙarin bigewa yana kutsa kai banɗakin inda Umma take ƙoƙarin miƙar da Mimi. Ta kasa ko ɗaga ƙafarta guda ɗaya. Da sauri ya miƙa Granny wayoyin shi ya tattare hannun rigar shi. Ba tare da damuwar komai ba ya ɗauki Mimi, hankalinsa duk a Haka nan ita ma rigar jikinta duk ta jiƙe sharkaf da jini. Hannu ta sa ta kamo wuyan tana wani lumshe ido dishi-dishi. Kwantar da ita yayi da sauri ya fita daga ɗakin. Mujahid da Asma'u ya ci karo da su sai ya saurin komawa ɗakin. Shi kuwa Mujahid ganin jikin Amjad ɗin duk jini ya tabbatar masa da akwai matsala. Ai kuwa suna shiga ɗakin suka tadda Mimi tana wani irin bige-bige a kan gado. Tana wani cije bakinta, ga idanuwanta sun yi sama sun kafe, sun yi fari tas da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Mujahid ya faɗa. Ya fita daga ɗakin da saurin tsiya, mu kuma muka rufo gaba ɗaya muka yi kanta. Umma addu'a kawai take tofa mata, ni kan bakina ya ƙulle. A lokacin kallonta nake kurin tana bige-bige, na rasa wani taimako zan yi mata. A taƙaice ma dai na ji ina neman faɗuwa sai na zube a gurin ina faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amjad hannunta yake ƙoƙarin riƙewa, abin ya faskara domin yau duk ƙarfinsa Mimi ta fi shi ƙarfi. Ƙoƙarin faɗowa take daga gado ɗin yayi saurin tare ta, ta faɗi jikin shi, har ila yau bata daina bige-bigen da take ba. Likitoci kusan biyar ne suka rufu akan Mimi domin ceto rayuwarta. Su ma sun tsorata da al'amarin kuma ya yi musu bazata. Lallai Ubangiji shahidi ne kuma shi ne ya san gaibu. Kana taka Allah na tashi. Duk iya bincikensa akan Mimi bai nuna musu wata alama na cewa za ta yi jijjiga ba. Amma da ke Allah Allah ne, ya saukar da hukuncin shi kan baiwar tashi. Awar su biyu a kanta suna ƙoƙarin shawo kan matsalar da tsayar da jinin da ke zuba, amma abu ya faskara, wanda a wannan lokacin Mimi ta amsa kiran Ubangiji. Dukkanin sun tsorata matuƙa, duk da suke likitoci ne suna ganin irin wannan tashin hankali, amma al'amarin Mimi ya girgiza su. Dr. Faruk ya lura cikinta na motsi. Take suka shirya yi mata CS domin ciro abin da yake cikin nata, tunda shi da ran shi. Mujahid daurewa kawai yake yi ana aikin da shi, zuciyarsa na can tunanin ya zai iya sanar da Amjad wannan mummunan labarin. Cikin hukuncin Allah suka samu nasarar ciro baby girl 'yar watanni 7 da sati 1. Yarinyar 'yar mitsitsiya da ita tana cikin ƙoshin lafiya. Take suka sanya ta cikin kwalbarsu da aka tanada domin irinsu. Suka kimtsa gawar Mimi, cike da alhini da tausayi suka fito. Da Amjad suka yi karo tsaye a bakin ƙofar ɗakin da suke. Mujahid ya ji gaban shi ya faɗi, hannunsa ya ja suka shiga ofis ɗinsa. Amjad ya ce jikina ya bani ba zan ji alkhairi ba daga gare ka, kawai ka faɗa min menene, domin fuskarka ta nuna alamun damuwa. Babu wani kwane-kwane da ɓoye-ɓoye domin dole ya sanar da shi haƙƙin shi. Ya ce Allah ya yi wa Mimi rasu. Kafin ya ƙarasa ya ɗaga masa hannu da sauri ya ce kar ka ƙarasa min, na ji. Mujahid ya miƙe daga inda yake ya zauna kusa da shi. Da kalamai masu taushi ya ce Ubangiji shi ne ya halicce ta a sanda ya so, babu tsammani kuma. Yau kuma ya karɓi abinsa lokacin da ya so. Kar ka manta inda Mimu ta je mu ma duk za mu je shi. Ka gode wa Allah saboda Mimu ta yi mutuwar shahada, ta mutu ne yayin haihuwa. Addu'a za ka yi mata.
Hannun Mujahid ya riƙe ta leɓɓan shi na rawa, haka zalika jikin shi na wani irin tsuma. Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mujahid ya dinga dukan kafaɗun shi alamun rarrashi, yana tausar zuciyarsa da kalamai masu sanyi. Ɗago idonsa ya yi wanda suka zama kamar jan gauta, bakin shi na rawa ya ce, "Mu je a shirya min gawar momina a yi mata sutura." Mujahid ya miƙe tare da shi suka fita kai tsaye ɗakin da suke aje gawarwaki suka nufa. Tuni an ɗaure Mimi guri guda tana kwance samɓal kan wani siririn gado, an lulluɓe ta da wani farin zani. Fuskar ta ya buɗe ya ga ta yi kyau, sai murmushi take kamar ya mata magana ta amsa. Zubewa ya yi jikin gadon yana sakin wani irin kuka tare da faɗin, "Momi na, Allah ya ji ƙanki. Halinki na gari ya bi ki momi na, na yafe miki, insha Allahu ke ce uwar gidana a aljannar Firdausi." Mujahid na tsaye yana kallon shi cike da tausayi da alhini. Miƙewa ya haɗu da sanya tafukan hannayen shi ya shafe fuskar shi, ya kalli Mujahid ɗin a dake ya ce, "Mu je Mujahid." Nan Mujahid ya bi shi a baya suka fita. Ko da ya shigo ɗakin da muke bai yadda ya haɗa ido da kowa ba, ya ce, "Za mu je gida yanzu. Mujahid ya ba mu sallama." Girani da Umma ba yara ba ne balle maganarsa ta shige su. Girani ta ce, "Kai ƙato, ba na son ƙumbiya-ƙumbiya, kawai ka faɗa mana komai. Mu 'yan adam ne, za mu ɗauki ƙaddarar. Rufewar ba ta da amfani, shin ya jikin Aishatun?" Yana ƙoƙarin fita ya ce, "Allah ya amshe ta." Wani irin ihu na kurma haɗe da bin bayansa a guje ina ƙoƙarin tadda shi. Tafiyar mu ba ɗaya ba ce, ina kuka nake faɗin, "Ƙarya kake mugu azzalumi, sai dai idan kai ne ka kashe mana ita. Idan haka ta kasance sai na ɗauki fansa." Ko juyawa bai yi ba ya shiga wani ɗaki, ƙoƙarin bin sa nake wasu nas suka rirriƙe ni suna bani haƙuri. Wani ƙarfi ne ya zo min a lokacin na fusge daga jikin sai ka ce wata mai iskokai, na afka ɗakin a guje. Abin da ya gani ya sa ni jin wani irin jiri, tuni na faɗi a gurin ina kallon su dishi-dishi inda suke ƙoƙarin ɗora Mimi a kan wani gado. Duk an ɗaɗɗaure mata ƙafafuwanta da hannayenta. Babu wanda ya bi ta kaina har shi kanshi Mujahid ɗin. Suka tura Mimi da ke kwance kan wani ƙarfe suka fita. Sulalewa ne na faɗi a gurin ba tare da na san a wace duniyar nake ciki ba. Tuni Umma da Girani sun fita sun tsaitsaya. Nan aka fito da gawar Mimi tare da sanya ta a motar asibiti. Umma sai share hawaye take yi. Suka shiga, direba ya ja mota, lokacin kowa ya manta da ni sai Mujahid ɗin da ya dawo. Ta kaina shine duk ya yi min taimakon su na likitoci. Na dawo hayyacina. Nake cewa an haɗa baki da shi an kashe min Mimi. Ganin kamar ba ta cikin hankalinta ya sanya yi mata allura. Take bacci mai nauyi ya yi gaba da ni. Wasu nurses ne ya sanya suka shigar masa da ita mota. Ya bar asibitin cikin halin damuwa da tashin hankali. Kamar gawa aka shiga da ni cikin gidan Amjad inda ya cika da jama'a maza da mata. Lokacin tuni an shirya gawar Mimi an fito da ita, saboda haka Mujahid kawai ya tsaya nan aka sallace shi da ita. Shi ne a gefe, Amjad ɗin a gefe suka ɗauki makarar, dukkanin zuciyoyinsu babu daɗi. Amma dai komai Ubangiji ya saukar kan bawan shi shi ne daidai. Mutuwar Mimi ta girgiza zukatan al'umma ba mu kaɗai ba, hatta da masu gadin gidan sai da suka ji mutuwar a jikinsu. Jama'a kuwa daga ko'ina ɓarkowa suke yi ta'aziyya. Wasu kuma gulma ce take kawo su domin 'yan jarida sun riga sun gama watsa wa duniya cewa mutuwar matar Young Millionaire tana da nasaba ne da harin da jama'ar gari suka kai masa. Waɗanda ba su san ya yi aure ba suka dinga mamaki, shi ne suke zuwa zaman makoki. Mai girma gwamna, sarkin Kano duk da su aka yi sadakar uku. Su mai citta ma duk da su babu tsoron Allah ko kwabo a tare da su, a fili sun nuna Amjad kara, a zuciyarsu kuwa murna suke yi sosai. Shi kuwa gwamna abin ne ya soma ba shi tsoro ganin yadda da ya zo zama na ƙarshe jama'ar gari suka raka shi da dutse suna faɗin ba ma yi. Kuma tun daga mutuwar Mimi jama'a suka fara gane cewa har da sa hannun gwamna a sharrin da aka yi wa Amjad ɗin. Rana a tsorace ya bar ƙofar gidan Amjad ganin yadda matasa suke jifansa kamar ba gwamna ba. Sai da jami'an tsaro suka fara sakin harbi sannan kowa ya shiga taitayinsa. Umma kuwa jin irin zantukan da jama'ar gari suke yi kan mutuwar Mimi ya sa ta ce su yi haƙuri kar su ɓata wa Mimi gawa, kawai dai Allah ne ya amshi abinsa lokacin da ya so. Yau kwanan Mimi 7 a ƙarƙashin ƙasa, na fige na tsigale, sai da Umma ta yi da gaske nake cin abinci. Kullum ina zaune zugudun.
Ko kuma in tafi ɗakinta in kwanta kan gadonta haɗe da rungume wani ƙaramin hoton mu da ke cikin firem a kan durowar gefen gado ta ajiye. Kuka nake sosai. Umma Girani da shi kanshi uban gayyan na ga duk sun saki jikinsu har hira suke yi, su ci abinci, hankali kwance, kuma har dariya suke yi. Ni kaɗai ce nake cikin halin damuwa da baƙin cikin rashin Mimi. Tsakanina da shi kallo ne domin tun da Mimi ta mutu magana ta fatar baki ba ta taɓa haɗa mu da shi ba. Yau kwanakinmu 7 kenan a cikin gidan. Ya sake sosai, ya yi wanka ya shirya har da fesa turare, sai abin ya ta bani mamaki. Ina zargin sa. Dama ya fi son Mimu ta mutu ya ci gaba da tsula tsiyarsa. Take wata irin tsanarsa ta cika min zuciyata. Mujahid kullum yana kira na a waya, sai dai sam bana sakewa da shi domin gani nake yi kamar bakinsu ɗaya da Amjad ɗin. Matar shi Hafsa mai kirki da ita duk aka gama zaman makoki. Ina lura da ita yadda take satar kallo na a fakaice. Babu kuzari a jikina na fito daga ɗakin Mimi, hannuna riƙe da ƙaramin hotonmu. Kusa da Umma na zauna a hankali na ce, Umma, zaman me muke yi a gidan nan ne? Wallahi na gaji, gani nake kamar Mimu za ta dawo, gara mu tafi. Umma ta ce, i dama yau kam za mu tafi tunda an share makoki. Muna jiran mai gidan ya fito ne za mu je duba bebi insha Allah daga asibitin sai mu wuce gida. Girani ta ce, haba dai ku kuwa ai sai ka ce wanda ake kora. Ku ƙara ko sati 2 ne mana in ba za ku bari a yi 40 ɗin ba. Har yanzu fa ana zuwa gaisuwa. Umma ta ce tafiyar tamu ta dole ce Hajiya, ni kaina a takure nake a gidan nan. Ki yi haƙuri, duk wanda zai mun gaisuwa ya same ni a gida. Girani ta ce to Allah dai ya gafarta wa wannan yarinya. Tsaf ya fito cikin dogayen kaya, na lura tun da aka yi mutuwar nan bai sanya ƙananun kaya ba. Ƙamshinsa ne ya cika falon, ya tsaya bakin ƙofar shi yana gyara links ɗin rigar shi. Saurin kau da kaina ne daga kanshi ina jan tsaki ƙasa-ƙasa. Wallahi wani mugun haushinsa nake ji. Umma ta ce ka fito kenan. A hankali ya ce i Umma ku tashi mu je yanzu. Amma na ji kuna wata magana ko? Umma ta ce i kam yau za mu tafi gida. Ya ce Umma ku yi haƙuri a yi sadaka 40 mana. Umma ta ce ba zai yi ba, ina da uzuri, Asma'u kuma makaranta. Zamana a gidan nan ba shi zai dawo da Mimi ba. Ya ce haka ne Umma, shi kenan Allah ya saka da alkhairi. Miƙewa ne da sauri na bar gurin, hijab ɗina na ɗauko, dama tun da na zo kayan Mimu nake amfani. Umma ko Girani ce ta ɗauko mata wasu sababbin atamfofi sufa take sanyawa. Yanzu ɗaya daga cikinsu ita ce a jikinta. Girani ta miƙe tana faɗin ba za ku bar ni a baya ba, mu je in ga 'yar yarinyar nan ta cikin kwalba. Ai kuwa ko da suka je asibitin fafur likitoci suka hana su shiga ganin bebi Aisha, yarinyar da ubanta ya yi mata huɗuba da sunan mahaifiyarta. Shi kam ai doctors ɗin sun san shi farin sani, dolen su suka ƙyale shi ya shiga ya ga bebin shi. Kullum baya iya bacci sai ya je ya ganta, haka zalika kullum ƙara ƙaunar yarinyar yake a cikin zuciyarsa. Yarinyar kamar su ɗaya da uwarta, sai dai ta kwaso hasken fatar shi, fara ce sosai. Amjad kan ya fi Mima haske nesa ba kusa ba. Alhamdulillahi tana samun kulawa sosai daga gurin doctors. Ta fara ƙwari da girma, jikinta ya fara murjewa. Tana rayuwa cikin kwalba cikin hukuncin Ubangiji. Babu yanda muka iya haka muka haƙura, amma na ji babu daɗi a zuciyata. Domin na so in ga bebin nan wallahi ga yanda nake jin ubanta na faɗin kamar su ɗaya da Mimi. Mujahid ne ta kira a waya ya ƙi ɗauka saboda ya san zancen dokar asibiti ce. Yana ganin kan Asma'u ba zai iya karyawa ba. Amjad har gida ya kai mu cikin motarsa. Zuciyata babu daɗi na fito daga motar ba tare da na jira su Umma da Anta Hauwa ba. Barin su ne tare da shi suna sallama. Ya Aminu ne kawai a gidan, dama ya san da dawowar mu tunda Anta Hauwa ta yi masa waya, tsaf muka tadda gidan. Rumfa na zube kan leda na fara kuka. Suka shigo suka same ni a haka, Anta Hauwa ta ce wannan wani irin shirme ne. Cikin kuka na ce anti dan baki san yadda nake ji ba ne a zuciyata. Ashe duk gujewa mutuwa da muke yi akan Mimi tana jika. Anti Mimi ta sha wahala a rayuwarta wallahi. Anti ta ce sai haƙuri, dukkanin mai rai mamaci ne. Addu'a kawai za mu yi mata. Ya Aminu ya shigo ɗakin yana faɗin wannan kukan da kike kina ƙara mata azaba ne, idan ta faɗo miki a rai ki yi mata addu'a. Shiru kawai na yi musu. Ko da na koma makaranta ba wani sakewa nake ba, kullum muna tare da Munnu muna zancen Mimi da halayenta na haƙuri da ban dariya.
Wani lokacin da saurin kukanta, wani lokacin idan na tuno sai na share hawaye, sai kawai in yi mata addu'ar samun rahama. Kullum kuwa sai na damu Umma da zancen bebin Mimi. Na ce ta nemi alfarma gurin Amjad ta ɗauko ta ta raine ta kamar yadda ta raini Mimi. Umma ta ce wannan kuma ni ce zan yi hidima tunda ni ce mamanta a yanzu. Nan na ɗauki aniyar faɗa wa Mujahid ƙudurina kan bebi Aisha. Yarinyar da ta zama cikakkiyar mutum domin yanzu ta yi ƙwari sosai, ta cika watanninta na haihuwa. Mujahid ya ce zai faɗa wa mahaifinta ko zai amince. Dama ya karɓi bebinsa yau kwana 3 kenan. Jin abin da Mujahid ɗin ya ce sai ya ɗaga min. Ashe har sun ba shi bebi, mu ga mu a zaune kullum muna kwaɗayin ganinta. To yanzu da ya karɓa wa zai kai wa? Ni kaɗai nake tambayar kaina. Ina dawowa daga makaranta na faɗa wa Umma halin da ake ciki. Ta ce ai kuwa bai kyauta mana ba, mu ma ai muna da haƙƙi a kanta. Gashi kwana 2 ya daina kiran Aminu a waya, balle ku san halin da ake ciki. Na ce Umma, to yanzu wa zai kai wa bebin? Umma ta ce kakar shi mana. Shiru na minti 2 na ce Umma, kakar shi ba ta da ƙwari, don Allah ki amince a ɗauko ta. Umma ta ce ai dama ni ba ƙin amincewa ne ba, matuƙar zai ba mu muna so, haƙƙinsa. Na ce na yi wa Mujahid magana, zai nemi alfarma a gurin shi. Rayuwa kenan, duniya babu tabbas. Yau kwanan Mima 57 a ƙarƙashin ƙasa, komai ya farko yana da ƙarshe. Amjad ya sake ya bar wa Allah komai, ya tabbatar dukkanin abin da ya same shi daga Allah ne. A halin yanzu ya maida hankalinsa ne gurin ƙara bunƙasa harkokinsa na waje. A cewarsa mu'amala da Turawa yanzu ya fara saboda wasunsu sun fi musulminmu amana da tausayi. Tun da gashi da ɗan uwan shi musulmi aka haɗa baki da shi gurin cutar da shi da izgilanci ga Allah ga manzansa. Yana nan ya sanya matakan tsaro ko ta ina. Ya yi lamfu bincike yake sosai akan mutanen da suka ƙulla masa sharri. Maganar kamfani kuma tunda sun rusa shi babu wasu kuɗinsa da zai fito da su ya saka ya tada wani. Su je kawai, wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Laptop ce a kan cinyar shi yana duba saƙonnin da Anthony ya turo mishi tsawon lokuta da dama. Wasu ya bashi amsa, wasu kuma bai bashi ba. Ya bari ne in ya je can sai su yi magana. Girani ce ta fito daga ɗakin ta zauna kusa da shi. Hankalinsa na kan laptop ɗin bai ɗago ba ya ce ina sweetheart, yau ban ji motsinta ba. Girani ta ce tana gurin Iyami, tun safe da ta yi mata wanka take bacci. Dariya ya ce wannan Aishar ai rigimammiya ce, ta fi uwarta fitina. Girani ta ce mai suna Aisha kuka ne da ita ai. Ya ce Girani, ina tunanin cikin satin nan zan tafi China kuma zan kai wata 3 a can insha Allah, amma ina tunanin tafiya in bar ku fa. Girani ta ce Allah ya taimaka, ni kan babu wata China da zan bi ka kaji. Dariya ya ce shikenan, za mu je da sweetheart ɗina ko? Hararar shi ta ce ka je ka ba wa ita wannan garin, ai ku da kuka saba da zama ku kuke iya. Murmushi ya kawai ya ci gaba da duba laptop ɗin shi. A hankali ta ce ni kuwa na ce dama akwai wata magana da na yanke a kanka. Gyaɗa kansa ya tare da faɗin ina sauraron ki. Ta ce me zai hana ka nemi auren Ko yarinyar nan Asma'u, to amma na ga wannan yaron ɗan albarka Mujahid yana neman ta. Ana barin halas ko don kunya, ko ba haka ba ne? Ɓata fuska ya yi haɗe da ya mutse fuska ya ce Girani, ki ƙyale ni in huta tukunna mana. Ni kan yanzu babu maganar aure a gurina sai an kwana biyu. Sannan ta ce ai kuwa dole ka yi aure domin shi ne cikar mutum. Ka kai munzalin da za ka ajiye mata ka ce ba za ka yi aure ba. Amjad ya ce Girani, na yi aure har na samu riba amma mutuwa ta raba ni da ita. Don Allah ki bar ni na huta tukunna, zan yi aure amma ba yanzu ba. Ta ce ni kan ba zan ta kallon ka haka ba, dole na yi maka aure. Dariya yake yana mamakin rigimar ta ya ce oke, ki yi min aure. Sai in bar ki da matar wallahi in yi tafiya ta tunda ba ni na sa ki ba. Girani ta hau zuba masifa, dafa kansa ya ce ina aiki kin hana ni. Iyami ce ta shigo da bebi Aisha a goye a bayanta tana motsi, alamun ta tashi. Girani ta ce ta tashi ne? Iyami ta ce gashi nan fa da alama daɗinta take so. Rufe laptop ɗin ya yana ƙoƙarin karɓar bebi daga hannun Girani, sai murmushi yake. Yarinya ta yi murmur da ita, ta yi wata irin ƙiba, hasken fatarta ya ƙara fitowa. Iyami ta iya raino gaskiya, sai wani ƙamshi take yi. Tana cikin kayansu na jirajirai, abin gwanin ban sha'awa. Leɓɓan shi ya manna a kuncinta yana sakin ajiyar zuciya. Ya ce momi na 'yar rigima.
Yau ba kuka kenan? Kamar yana magana da babban mutum haka yake yin magana da Baby Aisha. Granny ta ce, aiki ya same ka, kana magana kamar kana magana da babban mutum. Dariya ya haɗe da kamo kumatun yarinyar yana wasa da ita. ‘Yar dariya ya cire bakin shi ya kalli Iyami da ke zaune kusa da Granny ya ce, Allah Iyami, zan ci tararki ta sweetheart ɗina. Yunwa take ji, ga alamu nan na gani. Iyami ta ce, afuwa ubangidana, dama yanzu nake so in dama mata madararta. Kaga ai bacci take shi yasa. Ya ce, to shi kenan. Dariya ya ƙyalƙyale da shi jin yadda Iyami take faɗin wai ita ma sweetheart take faɗa. Ungo ki bata, bana so ta yi kuka yanzu dai kin san halinta. Iyami ta karɓe ta da sauri ta fita. Wayar shi ta yi ƙara, yana duba ya ga Mujahid ne, murmushi ya haɗa ya ɗaga wayar. Sallama Mujahid ya ce, kana gida ne? Eh, ina gida yanzu, amma ƙarfe 5 daidai zan je Government House. Mujahid ya ce, shikenan, ga ni nan zuwa, ni ma ina gida, ka san yau Sunday muna huta. Amjad ne ya ce, to sai ka shigo. Kashe wayar ya ci gaba da abin da yake yi. Minti 10 tsakani sai ga Mujahid ya shigo falo. Yana zama ya ce, ina Baby Aisha take? Amjad ya rufe laptop tare da faɗin, tana gurin mai reno. Yanzu kuwa ta ɗauke ta suka bar gurin nan, Granny ma yanzu ta tashi. Mujahid ya yi dariya tare da faɗin, babu wasa cikin al'amarin, muna so ka ba mu Baby Aisha fa. Amjad ya ce, ai ga ta nan abokina, Baby Aisha ai taku ce kai da madam. Mujahid ya ce, thank you my friend, wallahi Asma'u ce tun jiya ta dame ni. Lalle a ba su ita, shine na ce zan yi maka magana. Na san dai ba za ka hana ba. Tun da ya ambaci sunan Asma'u ran shi ya ɓaci don har sai da fuskarsa ta nuna. Ya kalli Mujahid ɗin babu alamun wasa a tare da shi. Ya ce, babu wannan maganar my friend, babu wanda zan iya bawa sweetheart gaskiya. Gaskiyar magana. Mujahid ya ce, kuma yanzu ka ce ka bani ita. Yes, ni na ce na baka ita saboda na san muna tare da kai har abada. Na ji ka sanyo min zancen wata Asma'u. Asma'u ba ta da halayen ƙwarai wanda za ta iya tarbiyyantar da ɗan wani. Ba na jin zan iya bari Baby Aisha ta yi ni a gidansu ma balle har ta kai ta ga kwana gudun ta ɗauko ɗabi'un yarinya. Mujahid ya sha kunu matuƙa ya ce, ka yi daidai, Asma'u kake ciwa fuska a gabana ko? Dariya Amjad ya sanya tare da faɗin, sorry, halinta ne fa, amma da baka yi min wannan maganar ba ni babu ruwana. Mujahid ya buɗe hannunsa da ke kan kafaɗarsa ya ce, wato kana nufin matar da zan aura ba ta da tarbiyya ko me? Hannu Amjad ya ɗaga cikin sigar ba da haƙuri, fuskarsa da murmushi ya ce, ban faɗa haka ba my friend. Sosai Mujahid ya ji babu daɗi saboda yana ƙaunar Asma'u tsakani da Allah, kuma sam baya ƙaunar ya ji wani ya faɗi mummunar magana a kanta. Ƙoƙarin miƙewa yake Amjad ɗin ya mai da shi ya zaunar. Gyara fuskarsa ya babu wasa ya ce, kar fa ka yi wa magana ta wata fahimta ta daban. Ba wai na faɗi wannan maganar ba ne domin ranka ya ɓaci ko kuma ka ji wani fargaba a game da ƙudurinka kan yarinyar, ka ce za ka janye aurenta. No, kawai na faɗi iya abin da na sani ne a kanta. Kuma ka san kowane mutum tara yake bai cika goma. Ka cancanci godiya da yabo a gurina abokina. Babu abin da za ka nema ban baka ba. Da dai yau ca kai in baka Baby Aisha ka haɗa ta da Salim ka riƙe mu, wallahi babu abin da zai hana ni in baka. Saboda na san maman Salim mace ce da take da nutsuwa gami da tarbiyya. Sai in ce maka ma kusan halayensu ɗaya da Mima, Allah ya ji ƙanta. Amma maganar in ba Asma'u baby ka ajiye ta a gefe domin babu ita. Mujahid ya ɗan ji sanyi a ransa amma duk da haka bai haƙura ba saboda kwata-kwata baya son ɓacin ran Asma'u. Ya ce, yanzu idan Allah ya ƙaddara aurenmu da Asma'u za ka ba mu ita? Tunda kana ganin ta a kusa da kai sai ka yi mata tarbiyyar da kake so. Amjad ya haɗe rai sosai. Me zai hana ko ba zan ba ku wannan ba? Na san muna kusa kuma kai ma za ka sa min ido sosai. Mujahid ya ja tsaki tare da miƙewa tsaye ya ce, ba za ka fasa ba kenan. Ni ka ga tafiyata. Amjad ya miƙe tsaye shi ma yana dariya rufa masa baya. To kafin su yi sallama ma sai da suka ɗan jima tsaye sannan suka rabu. Dama kuma tun asali cikin maƙotansa sun fi shiri da Mujahid ɗin saboda sauƙin kansa. Ƙarfe 8 daidai Mujahid ya kira ni a waya cewar gashi nan a waje yana jira na. A shirye nake saboda na san da zuwansa. Cikin motar shi na same shi. Duk sanda zai zo gurina da sabbin kaya a zuciya na ce Mujahid ba dai gayu ba. Buɗewa ne na zauna sosai sakar min murmushi tare da faɗin, yau kin fito da wuri.
'Yar dariya ne na ce a shirye nake dama. Ya maganar mu da kai? Faɗuwar gaba ya ji, amma da ke namiji ne sai ya dake ya ce ki bari mu gaisa mana. Rufe fuskata ne da tafin hannuna ina dariya. Shi ma dariyar ya ce ke kin fi baby Aisha rigima ma. Buɗe idona ne har yanzu da murmushi a fuskata. Na ce wallahi na damu na ga bebin ne. Ya ce kina da gaskiya, amma kin san me? Girgiza kaina ne. Ya ce babanta ya hana wallahi, ya ce ki bari tukunna mu yi aure zai ba mu ita. Raina a ɓace nake kallon Mujahid ɗin, na ce ban gane ya hana ba. A hankali ya ce shi ma baya so ta yi nisa da shi a yanda na fahimta. Yana kallon ta sosai, yana jin daɗi kuma yana jin sanyi a ransa. Duk lokacin da ya ganta yana tuna matar shi ne. Na kalli Mujahid na ce abin da ban gane ba Mujahid shi ne, shi kaɗai yake da haƙƙi a kan yarinyar nan ne? Mu ma fa muna da haƙƙi a kanta, mu ma a matsayin iyayenta muke. Amma zai mai da mu ba mu da amfani kenan? Mujahid, gani ba ci ba ne, dama baby 'yar shi ce, waye ya ce ba tashi ba? A zafafa na ƙarashe maganar tawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.